'Yan uwa musulmi, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yabo gare shi bisa ni'imominsa da kuma kyautayinsa masu yawa da ke kwararo mana yau da kullum, waɗanda ba za mu iya ƙidaya su ko lasafta su ba. Sannan kuma ku sani lallai kun shiga wato 10 na ƙarshen wato azumin watan Ramadan, waɗannan fararen kwanuka da darare masu yawan albarka da girma, waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake matuƙar kula da su, yake nuna muhimmancin su, kuma yake aiki na alkhairi matuƙa sannan tukuru a cikin waɗannan wato kwanuka masu daraja. Wa ya sanar da kai menene waɗannan darare da yunansu? Darare ne ma'abuta daraja da kwanakin masu martaba, wanda a cikinsu ne ake da wani dare guda ɗaya wanda shi ne mafificin dukkan dararen duniya baki ɗaya. Wannan dare wanda yake mai albarka, a wannan dare ne aka saukar da Alƙur'ani daga wato Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, a wani wuri da ake ce masa Baitul Izza, kudungun ɗinsa gaba ɗaya. Sannan aka bai da shi yake sauka sannu a hankali har tsawon shekara wato 23. A wannan dare ne, yanwa musulmi, saboda darajarsa da martabarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato bayani daki-daki na al'amura na kaddara ga kowane bawa a wannan dare. A wannan dare ake bayanin duk kaddarar da za ta faru tsawon shekara da kowane mutum, cewa wani zai rashin lafiya amma zai warke, wani zai aure kuma zai hau zai arziki amma wannan shekarar zai rasu, wani yana ɗaure amma Allah zai kaddara ya fito, wani yana cikin halin kunci amma za a yi duk a wannan fi hayyukan kullu amrin Hakim a wannan dare mai daraja mai girma. Wannan dare mai girman daraja, Ubangiji tabaraka wa ta'ala lallai ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, yana faɗi cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, haƙiƙa lallai mun saukar da shi Alƙur'ani a daren nan mai daraja, daren martaba, daren alkhairi. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ko menene zai iya sanar da kai menene wannan dare na Lailatul Qadri, daren martaba da daraja? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ladan da mutum ke iya samu daren Lailatul Qadri in ya raya shi, ibadar da zai yi ya fi wato ibadar wata 1000. Za ka samu falalar ibada ta kusan shekara 100 in ka samu wannan wato dare. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na sauka cikin wannan dare, har da arruhu ay mala'ika Jibril cikin su, bi izni rabbihim, da iznin ubangijinsu, min kulli amrin, daga dukkan al'amari. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ne wato a cikin wannan dare har kullowar alfijir. Wato dare ne da yake cikin aminci da tsaro na imani ga dukkan wato mu'mini. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Don haka wasu malamai suka ce aminci, wasu malamai suka ce a'a, sallama mala'iku za su yi a wannan wato dare ga mu'minai wurin wato waɗannan ayyuka na alkhairi da suke ta wato aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Yawa musulmi, shi wannan dare ba wanda ya kallafa maka sai gane muka gane ma ina yake. Duk wanda ya raya sallar isha'i cikin jami'i, sa'an nan yayi tarawihi, Sa'annan in Allah ya kaddara masa yadda ya mulle ko bai bai shi ya dace da wannan dare. Ba wanda ya ce sai ka gano wai ne ne a koma irin al'adar da ake ta shaci faɗi cewa wai an ga daren Lailatul Qadri za a ga ba komai sai fili. To ina gidan ku yake ba kowa? Ba kowa, wai gaba ɗaya komai fili za ka gani. To ina gidan ku yake? Ka gani, saboda komai ya rushe, to ya rushe da kai har ina za ka iya gani? To babu wani abu a ce wane ne a yi ta maganganu ko karnuka ba za su yi haushi ba kowa. Ala ayyati hal, babu wanda ya kallafa maka, kai ne ka raye waɗannan darare. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an nuna masa daren ya gani, amma saboda shukuncin saɓani tsakanin musulmi aka ɗauke shi da annabi ce to ku kardado a cikin goma na ƙarshe, goma na ƙarshen ma wutiri. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Yawa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi: Hamim wal kitabil mubin. Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da wannan littafi Alqur'ani mai girman daraja da ke bayyanewa tsakanin halal da haram, yake fayyacewa, yake bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ce: inna anzalnahu, haqiqa mun saukar da shi Alqur'ani, fi lailatin mubarakatin, a dare mai albarka. Kaga shi an ce Lailatul Qadr, da an ce Lailatul Qadr, fi lailatin mubaraka, daren daraja, dare mai albarka. Duk wannan ya kunsa. Inna kunna mundirin, lalle mu mun kasance masu gargaɗi. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ake bayani daki daki, ake ciro dukkan bayanan kaddara na shekara guda a duk faɗin duniya, komai a rubuta. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Amran min indina inna kunna muslimin. Ubangiji ya faɗi: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A watan Ramadan ne aka saukar da wato alqur'ani, hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan. Dan haka yan uwa musulmi, ƙalubalen da ke kanmu shine ka lizinci tilawa alqur'ani a cikin waɗannan kwanuka, ka lizinci tilawarsa, ka lizinci tadabburi, kana yi sannu a hankali, kana ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, domin ba zarce-zarcen tilawa ba, kai ƙoƙarin ka fahimci me ake nufi, kuma kai ƙoƙarin ka yi tuntuntuni. In an yi maganar tsoron Allah, kai ƙoƙari, shin kana da tsoron Allah? To ya za ka yi ka samu tsoron Allah? Ya za ka yi wurin riƙon amana? Ya za ka yi wurin gaskiya? Ya za ka yi wurin ba da haƙƙi? Ya za ka yi wurin kula da haƙƙin magabata, iyaye ko iyali? Ya za ka yi wurin halin kirki da suka alƙawari da karanci? Wannan shine abin da Alƙur'ani ya zo ya karantar da kai, ka ƙara imani, ka ƙara fahimtar sanin addinin Allah, ka ƙara kusanta zuwa ga Allah, ka girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka girmama sunnarsa. Wannan yana kanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ka lizinci yawan addu'a, ka lizinci yawan zikiri. Wai a cikin waɗannan kwanuka, wato wanda ya rasa yin addu'a ya rasa alkhairi mai yawa, wanda ya rasa yin zikiri a waɗannan kwanuka ya rasa alkhairi mai yawa. Zikiri mai yawa, addu'a mai yawa, tilawa mai yawa, sada zumunci. Ka sada zumunci, kai rangwame kuma kai yafiya. Ka sada zumunci, kai rangwame, kai kuma yafiya, ka ba da sadaka, ka aikata ayyuka na alkhairi. Yan wa musulmi, ana so lalle lalle a cikin waɗannan kwanuka harshen ka ya karye, zuciyarka ta yi la'asar abin da ake so. Kana addu'a ciki ciki, kana harshen ka yana karyewa, zuciyarka tana makyarkyata, ka zamanto kana zub da hawaye, kana kuka, kana miƙa buƙatar ka zuwa ga Allah, kana roƙon shi ya yafe maka, ya yi maka rangwame, ya yafe wa sabbin ka magabatan ka in sun rasu. In ma ba su rasu ba, kana nan kana ta yi musu addu'a ta alkhairi, kai wa iyalinka addu'a, kai wa ƴan uwanka, kai wa shauran musulmi baki ɗaya ta alkhairi, da kuma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye dukkan nasibu da bala'i cikin waɗannan kwanuka. Kayi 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 ta addu'a. Yan wa musulmi, a kiyaye sallah cikin jami'i, a kiyaye sallah cikin jama'a, cikin jami'i. Lalle lalle koyaushe ana buƙata, ana so cikin waɗannan kwanuka ya zamanto an wato ƙara su, a ta himma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mu yawaita addu'an nan wacce take mai girma, wacce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ɗaya daga cikin manyan iyalansa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Asjadarka da bayan sallolinka maza maza ka dimanci wa'annan addu'o'i: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne, kana san rangwame, Allah kai mu rangwame ya Allah. In Allah ya maka rangwame, ka samu alkhairin duniya da lahira. Ya maka rangwame a rayuwarka, a aikinka, a iyalinka, da kaiwarka da komowarka, to ka gama samun alkhairin duniya da lahira. Yawa musulmi, a dirkaki sulusin dare na ƙarshe ɗin nan lokaci ne mai matuƙar kima da ya kamata, kuma alhamdulillahi yanzu lokaci ne ma na sahur. Wannan lokaci lallai lallai ka dage. Cikin hadithul qudsi, wanda yake hadithi ne wanda yake sahihi da yake nuna sifa daga cikin sifofin Allah, hadithin cikinsa: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin, Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yana sauka zuwa ila kullu lailatin ila samai duniya, yana saukowa zuwa saman duniya. Sauka ba irin naka ba, ba irin abin da zai tsirga maka a zuciyarka ba. Wannan sifa ce daga sifofin Allah, ba wanda ya san iya take iya take Allah yana sauka, kuma ka yadda da haka tabaraka wa ta'ala. Hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da silisin dare na ƙarshe ɗin nan wato yake saura, wato in ka duba tun daga ƙarfe 3 har zuwa lokacin kullowa alfijir, wannan lokaci ne ya kamata ka yi amfani da wannan lokaci. In uku ne, in ƙarfe 4 ma ka tashi, in ma 4:30 ne, ya zaman to wannan lokaci ka kiyaye. Wa yaqulu, Allah yana faɗi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yaqulu, yana faɗi: hal min sa'ilin fa u'tiya. Akwai wanda akwai wani, hal min da'in fa, hal min sa'ilin fa u'tiya, akwai wanda yake roƙon wani abu, yake kwaɗayi, yake so ya roƙa a bashi. Hal min mustaghfirin fa aghfira la, shin akwai mai neman gafara Allah ya ce in gafarta mishi? Hal min mustaghfirin fa aghfira la, akwai mai neman gafara in gafarta masa? Hal min sa'ilin fa utiya, akwai mai roƙon wani abu bashi? Akwai? Kun ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala tambaya yake yi, akwai mai fa hal min da'in fa atuba alai, akwai mai neman tuba in karɓi tubarsa? To ka ce gani ya Allah, ka amsa ka ce ga kai Allah Tabaraka wa ta'ala, gani ya Allah mai yawan kurakurai da yawan laifi, mai bukatu, ba zan gushe mabukaci ba zuwa gare ka. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kowa mabukaci ne. Wa musulmi, lallai lallai muhimma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma kaga daren 21 din sai fara daren Juma'a jiya kenan. Kuma alhamdulillah, duk inda ka kiyaye sallar isha'i cikin jama'a, kiyaye sallar ashin cikin jama'a, har liman mai tarawih, kiyaye ayyuka da alkhairi, zaka dace da wannan dare a yi ta ƙarawa. Allah ya taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka maɗaukaka da sifofinka masu daraja. Ya Allah, ka sanya mu cikin wanda kake karɓa cikin wannan wata, kake karɓar ayyukansu, kake gafarta musu kurakuransu, kake rubuta su cikin wanda ka yanta, kake amsa musu addu'o'insu. Allah ka sa muna daga ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu.